Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta sake tsunduma cikin wani rudani da rarrabuwar kanu, inda shugabannin jam'iyyar suka bi sahun ko kuma shugabancin jam'iyyar ya bi sahun wasu gwamnonin ƙasar nan da ke fito na fito da manufar daina karɓar tsaffin takardun kuɗi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bayan wani taro da kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta APC ta ƙasa ya gudanar da yammacin ranar Lahadi, jam'iyya mai mulki ta yi kira ga shugaban ƙasa da ya mutunta umarnin kotun koli akan wannan batu. Taron, wanda mahalartansa suka shafe kimanin tsawon sa'o'i 5 suna tattaunawa a shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa, ya kammala ba tare da wani dogon bayani akan yadda al'amura suka kaya ba. Sai dai fuskokin gwamnonin APC da suka halarci taron babu annuri a cikinsu. Haka zalika, sanarwar bayan taro da shugaban APC na ƙasa ya karanta bayan fitowarsu takaitacciya ce. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da yake kwanaki kalilan a gudanar da babban zaɓe, sannan al'umma na kokawa da yanayi na matsin rayuwa da batun sauyin kuɗi ya jefa su a ciki. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar Kaduna da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ko Malam Nasir El-Rufa'i ya umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar da su tabbatar cewa hukumominsu da ke karɓar haraji sun ci gaba da karɓar tsoho da sabon kuɗi a tare. A wani sako da gwamnan ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce za a yi hakan ne a bisa umarnin kotun kolin ƙasar da na ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci. Haka kuma gwamnan ya ce dokokin jihar Kaduna sun haramta hukumomin gwamnatin jihar karɓar haraji na kuɗi a hannu, sai dai kawai hukumomin da gwamnatin jihar ta amince su karɓi garin kuɗi, waɗanda su ma ya yi kira a gare su da su yi biyayya da ga hukuncin kotun kolin ƙasar nan. Gwamna Nasiru El Rufa'i dai na daga cikin gwamnonin da jihohinsu suka kai ƙarar gwamnatin tarayya a gaban kotun koli a bisa matakin sauya fasalin kuɗi tare da ƙalubalantar daina yin amfani da tsaffin takardun kuɗin naira. A nan ma an gudanar da sabuwar zanga-zanga a garin Shagamu na jihar Ogun da ke shiyar arewa kudu maso yammacin ƙasar nan da safiyar ranar Litinin ɗin nan, inda wasu fusatattun matasa suka ƙona bankunan Union da Keystone da ke cikin garin domin nuna fushinsu akan rashin wadatattun takardun naira. Matasan sun kuma rufe hanyoyi tare da cinna wuta a yayin mummunar zanga-zangar ta ranar Litinin wacce ta jefa jama'a a cikin zulumi. Ko da yake wasu daga cikin matasan sun nuna rashin gamsuwarsu akan yadda takwarorin nasu suka yi ta kone-kone da fashe-fashe a garin na Shagamu, suna masu cewa hakan ya saba wa tsarin gudanar da zanga-zangar lumana. A ranar Lahadi ne dai rundunar 'yan sandan jihar ta Ogun ta yi gargaɗin cewa akwai wasu ɓata gari da ke shirin gudanar da zanga-zanga suna fakewa da matsalar ƙarancin naira da ke addabar Najeriya. Rundunar 'yan sandan ta ce bayanan sirri da ta tattara sun nuna mata cewa ɓata garin na shirin fasa bankuna da sauran kayayyakin more rayuwa na gwamnati. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya yi kira ga jama'ar jihar da su kwantar da hankula a kan fusatar da suka yi dangane da wahalhalun ƙarancin kuɗi da ake fuskanta a ƙasar nan. Gwamnan ya yi wannan kira ne a sa'ilin da yake ganawa da manema labarai a fadarsa da ke Marina akan matsalar da ake ciki ta sauyin kuɗi a ƙasar nan. Sanwo-Olu ya umarci mazauna jihar da su kauce wa duk wani tashin hankali da zanga-zanga da kone-kone, yana mai cewa hakan ba zai kawo mafita ga matsala ko wahalhalun da ake ciki ba. Ya ce, ina mai jinjina a gare ku mutanen Lagos dangane da haƙuri da juriya da kuka nuna a cikin wannan hali da ake ciki na tsaka mai wuya. Yan uwana al'ummar Lagos, ina kira daga tattausar murya a gare ku a matsayina na gwamnan ku, don Allah ku kwantar da hankula a wannan lokaci, ku guji duk wani abu da zai tayar da hankali da zanga-zanga da kuma kone-kone a faɗin jihar mu, a cewar gwamnan. Gwamnan kuma ya ci gaba da cewa da ba adalci ba ne kai hari ga dukiyoyin gwamnati da na al'umma. A ranar Juma'a ne dai aka samu rahotanni da ke cewa wasu fusatattun matasa sun toshe wasu titunan birnin Lagos tare da ƙona tayoyi sakamakon fusatar da suka yi akan ƙarancin takardun naira. A nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Ya ce ya yi mamakin yadda ya ga wasu gwamnonin APC na zagi ko sukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan sauyin kuɗi. A wani saƙo da ɗan takarar ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce bai taɓa tunanin cewa za a kai matakin da wasu daga cikin gwamnonin za su fito su riƙa zagin shugaba Buhari ba. Hakika na yi mamakin yadda waɗannan abubuwa suke faruwa, kuma abin sai ya baka mamaki mai ke damun su. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce watakila kuma maganar EFCC cewa wasu daga cikinsu sun ɓoye biliyoyin kuɗi a gidajensu haka take. A cewar Kwankwaso, don haka wannan tsari da aka zo da shi zai mayar da biliyoyin kuɗin da suka sace tamkar yayi ko takardu marasa amfani. Ina ga wannan shine dalilin da yasa suka fusata. Ya ƙara da cewa gwamnonin ba suna yi ne don ƙaunar talakawansu ba, domin kuwa a cewarsu babu wani dalili ko hujjar da suka nuna ta cewa suna ƙaunar talakawan nasu. Kwankwaso ya kuma ce jam'iyyarsa za ta taimaka wa gwamnatin tarayya musamman a ranar zaɓe wajen sanya idanu domin taimakawa EFCC da 'yan sanda da sauran hukumomi wajen fallasa masu amfani da kuɗi domin sayan ƙuri'u. To a ma jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta zargi kwamishinan 'yan sanda na jihar Mamman Dauda da haɗa kai da gwamnatin jihar ta APC domin kawo mata na ƙasa a zaɓe mai zuwa. A wani taron manema labarai da jam'iyyar ta kira, wato da ta kira, jam'iyyar ta NNPP ta ce kwamishinan 'yan sandan ya kame mambobinta sama da 100 ba tare da wani dalili ba, inda ta yi kira ga babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan da ya cire kwamishinan, wato ya cire kwamishinan daga jihar. Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda shine dan takarar sanata na jam'iyyar, ya shaida wa manema labaran cewa sun ba da tsawon sa'o'i 24 a saki mambobinsu ko su tsunduma zanga-zangar lumana. Wakilin Rediyo Faransa Abubakar Abdulkadir Dan Gambo ya yi ƙoƙarin jin ta bakin 'yan sanda na Kano akan wannan zargi, sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto kakakin rundunar bai amsa kiran da manema labarai suka yi masa ba. Haka zalika ita ma gwamnatin jihar Kano bata ce komai ba game da wannan zargi.
Shugabannin kamfen ɗinmu da duka wasu zakakurai da suke cikin wannan jam'iyya tamu da an rubuta su a wannan takarda, domin wannan takarda ta zalunci, domin a kama su. Suna ganin su ba za su iya cin zaɓe ba sai idan waɗannan mutane an tsare su. Kuma ko an tsare waɗannan mutane, ba zaɓen suke so su ci ba, suna so su hana su yi zaɓe, su hana a yi zaɓen ne. Muna da masaniya cewa waɗannan sama da mutum 100 da aka kama suna nan a ofishin 'yan sanda na Bompai. An kama su ba da hakkinsu ba, ana tsare da su ba bisa doka ba, kuma ana ƙoƙarin a yi musu sharri, ana so a yi zargin su da cewa wai suna ƙoƙarin su yi kisan kai. Wannan muna ganin zalunci ne, wannan muna ganin yunkuri na ta da zaune tsaye don waɗannan mutane namu da ake kamawa. Dukkaninmu 'yan jam'iyya ne, kowa ya hasala, kowa baya jin daɗi. Idan aka ci gaba da wannan abin, zai iya kawo rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu.
Ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya buƙaci al'ummar ƙasarsa da su zauna cikin shirin ko ta kwana akan yiwuwar samun zanga-zanga da kuma takaita zirga-zirga a ranar 25 ga watan Fabrairu ko kuma 11 ga watan Maris. A wata sanarwa da ofishin jakadancin ya fitar a shafinsa, ya kuma shawarci al'ummar ƙasar da ke Najeriya da su guji shiga tarukan jama'a saboda za su iya rikidewa zuwa tarzoma. Ofishin ya kuma shawarci al'ummar ƙasar Amurka da su tanadi isasshen abinci da ruwan sha a gidajensu ko da za a ƙara takaita zirga-zirga har bayan ranakun zaɓen. Sauran shawarwarin da ofishin ya baiwa al'ummar Amurka da ke Najeriya sun hada da tanadar abinci da ruwan sha tsawon kwanaki 3, da samar da jakar da za ta ƙunshi takardun tafiye-tafiye da magani da kuɗi da kuma tufafi ko da yiwuwar mutum zai iya sauya wajen zama, da kuma a guji shiga tarukan jama'a tare da tanadar takardar shaida, zama a cikin shirin ko ta kwana, a tabbata wayar salula na da caji, a kuma bibiyi labaran kafafen yada labarai domin sanin halin da ake ciki.
Nan ma masu sanya idanu a zaɓe daga ƙasashen renon Ingila sun iso Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, gabanin babban zaɓen Najeriya na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya a ranar Asabar. Ƙungiyar ta ƙunshi mutane 16 da suka fito daga ƙasashen renon Ingila, waɗanda suka ƙunshi 'yan siyasa da jami'an diflomasiyya da masana ɓangaren shari'a da masu kare haƙƙin bil'adama da kuma daidaiton jinsi. Da yake jawabi ga manema labarai a ranar Litinin ɗin nan, shugaban ƙungiyar da kuma shine tsohon shugaban Afirka ta Kudu Thabo Mbeki ya ce ƙudurinsu shine sanya idanu tare da duba shirin da aka yi kafin zaɓe da ayyukan ranar zaɓe da kuma bayan zaɓen. Mr. Thabo Mbeki ya kuma lura da cewa zaɓukan Najeriya za su kasance manya a nahiyar Afirka, kuma sakamakonta na da matuƙar mahimmanci ga ɗaukacin nahiyar. Don haka ya buƙaci jam'iyyun siyasa a ƙasar nan da 'yan takara da kuma magoya bayansu da su tabbatar da ganin an yi zaɓukan na ranar 25 ga watan Fabrairu cikin ƙoshin lafiya da gaskiya. An kiyasta cewa mutum miliyan 93,400 ne da suka yi rajista domin samun damar kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisar tarayya a cikin rumfunan zaɓe 176,846 da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda masu bincike a Kenya suka gano wani nau'in sauro da aka fi sani a kudancin Asiya kuma baya jin maganin feshi da ake amfani da shi a Afirka. Sauran, wanda aka fara gano shi a shekaru 10 da suka gabata a ƙasar Djibouti, yanzu ya karaɗe ƙasashen Habasha da Sudan da Somalia da kuma Najeriya. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na gargaɗin cewa sauron yana iya janyo ƙaruwar masu fama da zazzaɓin cizon sauro. Ayarin ƙwararru daga cibiyar bincike akan likitanci ta Kenya ta shaida cewa sauron, wanda ya fi rayuwa a cikin birane, mai suna Anopheles stephensi, a lokacin wani aikin lura da kai komo da aka saba lokaci zuwa lokaci cikin yankin Marsabit na arewacin Kenya. Alƙaluma daga asibitoci a can sun kuma nuna ƙaruwar masu fama da zazzaɓin cizon sauro, duk da yake yanzu ba lokaci ne da aka saba samun cutar ba. Saurayen yankin dai ba su cika samun kumari a yankuna masu fama da fari ba. Sai dai wannan nau'in sauro mai mamaya yana iya kai labari a yanayi irin na rani da ma na damuna, kuma yana iya yin kyankyasa a ko'ina. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta ƙwace hodar Iblis da tabar wiwi da wasu muggan ƙwayoyi da aka yi niyyar fita da su zuwa Turai da wasu sassa na duniya. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta kama hodar Iblis da nauyinta ya kai kilogram 58 da kuma tabar wiwi a filayen jiragen saman Abuja da Lagos da kuma wasu gurare a ƙasar nan. Sanarwar ta ce jami'an hukumar sun kama wasu 'yan kasuwa su uku da suke zargi da hannu a yankin Ojo da ke jihar Lagos. Haka kuma hukumar ta ce ta kwato ƙwayoyin tramadol miliyan 2,684,900 da wasu magunguna a lokacin samaman da ta kai a makon da ya gabata a faɗin ƙasar nan. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa EFCC ta kwato naira miliyan 900 mallakin hukumar inshorar lafiya ta NHIS da suka makale a bankuna. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai dora, inda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta gano ƙarin naira miliyan 900 na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa NHIS. Kamfanin dillancin labaran ƙasar nan ya ambato mai magana da yawun hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren na bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Mr. Uwujaren ya yi zargin cewa kuɗin wani ɓangare ne da wasu bankunan ƙasar nan suka riƙe tun a shekarar 2015 suka ƙi sanyawa asusun hukumar inshorar lafiya wato NHIS. Ya ƙara da cewa a yanzu an tura kuɗin zuwa asusun na NHIS. Ya ci gaba da cewa a ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki, hukumar EFCC Ta sakarwa NHIS ɗin naira biliyan 1.5 da ta kwato daga bankuna. Haka kuma a ranar 5 ga watan Agustan shekarar 2022, EFCC ta ƙara sakarwa NHIS naira biliyan 1 da miliyan 400. A baya dai babban sakataren hukumar ta NHIS, Professor Muhammad Nasir Sambo, ya sha yabawa da ƙwazon hukumar ta EFCC wajen taimakawa NHIS kwato kudadenta da suka makale a wasu bankunan kasuwancin ƙasar nan. Ranar ma bankuna a ranar Asabar sun ci gaba da karɓar tsohuwar naira 500 da 1,000 a madadin babban bankin ƙasar nan CBN, tare da yin alkawarin cewa za a ci gaba da karɓar kuɗaɗen a ranar Lahadi, saboda wasu 'yan Najeriya na cikin damuwa akan rashin tabbas na ci gaba da karɓar tsaffin kuɗaɗen domin yin mu'amala da su. Ziyarar da jaridar Leadership ta kai wasu bankuna a ranar Lahadi a Lagos ya nuna cewa saƙon da aka aike wa kwastomomi a ranar Juma'a an buɗe bankuna ne kawai ga kwastomomi da ke son ajiye tsoffin takardun kuɗinsu. Binciken ya yi nuni cewa suna zuwa ne kawai saboda kwastomomi da suka cika fom ta yanar gizo na CBN. A ranar Laraba da ta gabata ne babban bankin ƙasar nan ya buɗe wa 'yan Najeriya da ke da tsaffin takardun kuɗi na naira 500 da 1,000 ƙofar shigar da tsaffin kuɗaɗen ta yanar gizo, bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa tsohuwar 200 ce kaɗai za a ci gaba da karɓa har zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 2023 da muke ciki. Zuwa ranar Juma'a, dubban kwastomomi sun mamaye ofishin babban bankin ƙasar nan saboda rahotanni masu cin karo da juna na dangane da tsaffin takardun kuɗin. Tun da fari dai bankunan sun aike wa kwastomominsu saƙon cewa za su karɓi kuɗi har 500,000 daga cikin tsaffin takardun 500 da 1,000, tare da karɓar takardun daga kwastomomi da suka riga suka samar da lambobi daga shafin yanar gizon CBN. Sai dai kuma da yammacin ranar Juma'a, babban bankin na CBN, a wata sanarwa da daraktan harkokin sadarwarsa Osita Nwanisobi ya fitar, ta musanta cewa CBN ta baiwa bankunan izinin karɓar tsaffin takardun kuɗin. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Senegal Macky Sall ya damƙa wa magajinsa Azali Assoumani, shugaban tsibirin Comoros, tutar ƙungiyar Tarayyar Afirka. Hakan ta faru ne a gaban shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka a zaman farko na taron ƙungiyar da ya gudana a birnin Addis Ababa. Da sabar ragamar shugabancin ƙungiyar, da dama na ganin cewa shugaba Azali Assoumani zai fuskanci ƙalubale da dama a wannan tafiya. A cewar wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa mai suna Crisis Group, zai buƙaci goyon bayan wasu manyan shugabannin Afirka domin cimma nasarar wannan aiki da ke gabansa, duba da ƙarancin ƙarfin diflomasiyya da ƙasarsa ke da ita. Akalla shugabanni 35 da firaministoci 4 suka halarci taron, a cewar gwamnatin Habasha. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci taron da ya kasance wani taro da shugabanni za su ɗau matakan da suka dace na ganin Afirka ta cimma samar da zaman lafiya. Gabanin taron da ya an tattauna a ranar Juma'a akan halin da ake ciki a gabashin Dimokuraɗiyyar Congo, wacce ke fama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman a yankin kan iyaka da ƙasar Rwanda, inda shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da gwamnatinsa Paul Kagame takwaransa na Rwanda suka gana. A wannan taron, shugabannin ƙasashen yankin gabashin nahiyar Afirka da suka ƙunshi ƙasashe bakwai sun yi kira da a janye dukkanin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a ranar 30 ga watan Maris. Ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a birnin Sao Paulo na Brazil sun yi ajalin mutane 36. Akwai kuma da dama da ake kyautata zaton sun makale a baraguzan gine-gine da suka rushe a garuruwan arewacin ƙasar. Jiragen sojin Brazil na ta ɗawainiyar kai jami'an ceto da likitoci yankunan da ibtila'in ya afku, a yayin da dukkanin hanyoyi suka lalace. A ranar Litinin nan shugaba Lula da Silva zai ziyarci yankin da ambaliya ta ɗaiɗaita. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun zakulo masu sauran numfashi da kuma buɗe hanyoyin da suka toshe. Gwamnatin jihar ta rawaito cewar akalla mutane 35 ne suka mutu a birnin Sao Paulo Sebastiao, a yayin da magajin garin Ubatuba ya ce yarinya ɗaya ta rasu.
Ɗaruruwan mutane ne suka rasa muhallansu. Daga fagen wasanni kuma, ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta sanar da cewa ɗauko gawar tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Christian Atsu, wanda ya mutu a mummunar girgizar ƙasar da ta afku a ƙasar Turkiyya. Atsu mai shekaru 31 ya yi rashin sa'ar tsintar kansa a cikin waɗanda girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 a ma'aunin Richter ta ritsa da su a ƙasashen Turkiyya da Siriya a ranar 6 ga watan Fabrairu, inda kawo yanzu aka tabbatar da cewa ta kashe mutane fiye da 47,000 a ƙasashen biyu. Tun da fari dai an bayar da rahoton cewa an ceto tsohon ɗan wasan na Chelsea da Newcastle da ransa daga ƙarƙashin ɓaraguzan gini da suka rufta kwana guda bayan girgizar ƙasar, amma tun sa'ilin ba a tabbatar da inda aka kai shi domin jinya ba, wanda kuma daga bisani labarin ya sauya inda aka gano gawarsa a ranar Asabar da ta gabata. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce babban yayan Atsu da abokiyar tagwaitakarsa suna tsaye a wurin da aka ɗauko gawarsa daga ƙarƙashin ɓaraguzan gini a Turkiyya. Marigayin dai ya zira ƙwallaye 33 kuma ta ƙarshe a dukkanin wasannin da ya buga wa ƙungiyarsa ta Hatayspor a gasar Super League ta ƙasar Turkiyya a ranar 5 ga watan Fabrairu, sa'o'i kaɗan kafin girgizar ƙasar. Manchester United ta ci gaba da zama ta uku a teburin Premier League bayan kammala karawa ta mako 24. A ranar Lahadi United ta doke Leicester City da ci 3-0 a Old Trafford a babbar gasar ta maula ta Ingila. Marcus Rashford shine ya ci ta biyu a wasan, a yayin da Jadon Sancho ya zira ta uku a raga da ya baiwa ƙungiyar maki ukun da take buƙata. Rashford ya zama na farko da ya ci ƙwallo a wasa bakwai a jere a Premier League a Old Trafford tun bayan bajintar Wayne Rooney a shekarar 2010. Dan wasan ya zira kwallaye 17 a bana a gida a dukkanin fafatawa, ya zama na biyu bayan Rooney mai 19 a shekarun kakar 2011 zuwa ta 2012. Dan wasan tawagar Ingila ya zira kwallaye 24 a dukkanin fafatawa a bana, kakar da ya fi yin kwazon zira kwallaye a tarihi. Saura watanni 3 a kammala kakan nan. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.